Ta dalilin Facebook na samu aiki, an ga, sannan kuma na yi abokai waɗanda ta sanadinsu mun zama abokai, abubuwa na arziki ya haɗa mu da su, abota ce, wani abun ma harka ce ta karatu ko kuma harka ce ta abin da ya shafi kasuwanci da sauransu. So gaskiya a nan na samu aiki. To sunana Abba Gwale.
Takaitaccen tarihi.
To ni dai an haife ni a unguwar Sani Mainagge a Sabon Titi Gwale Local Government, kuma na yi karatu na primary school a Metasa Special Primary School. Na gama na je Goron Dutse, na je na secondary school da ke nan Ƙofar Famfo. Daga baya kuma na je na yi karatun digiri na a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Sannan na je Islamiyya, na je Tahfizul Qur'an wanda aka fi sani a baya Tsami Gaye, kusan shekaru wajen 10 baya an canza makarantar suna. So a nan dai na yi karatun addini.
Masu kallo da yawa sun san sunan Abba ɗan gwagwarmaya ne a kafafen sada zumunta. Ya aka yi aka shiga kafar sada zumunta ta Facebook?
Ni ba ɗan gwagwarmaya ba ne, kawai dai ina amfani da shi ne kawai saboda to pleasure haka kawai, ɗan kawai saboda nishaɗi gaskiya da farko. Daga baya kuma ka san abubuwa suna caccanjawa, za ka ga kamar ai akwai buƙatar in dinga yin abu kaza, akwai buƙatar in dinga yin abu kaza. Kuma kawai sai na tsinci kaina nima kawai na zama ina yawan amfani da shi kuma yadda sosai gaskiya, kuma ina jin daɗin yin amfani da shi. Na yi abokai daban daban daga nan jihar Kano, tun daga Gwale ma jihar Kano da Najeriya da ma wasu ƙasashen ma na yi abokai gaskiya da dama sosai kuma ta dalilin Facebook.
Wanne ƙalubale za a ce an fuskanta a cikin wannan kafar sadarwa?
Eh, akwai ƙalubale gaskiya kala kala, tunda irin wannan duk wani abu ma da zaka na san dole akwai ƙalubale da zaka fuskanta. Amma shi ƙalubalen Facebook shi yana da yawa gaskiya. Ya danganta da irin rubuce-rubucen da kake yi da kuma irin mutanen da kake mu'amala da su da kuma abin da ka fi so ma a Facebook ɗin. Don kuwa akwai abun da kowa ya fi so. Wani za ka ga shi ba za ka gan shi ana magana akan siyasa da shi ba. Wani ba za ka gan shi ana magana akan addini da shi ba. Wani ba za ka gan shi ana magana akan abin da ya shafi wasanni ba da sauransu. Wani kuma ba za ka gan shi, wani za ka gan shi ya fi son wasanni, ya fi son a dinga rubuce-rubuce na wasannin nishaɗi. Wani ya fi son a dinga akan ƙwallon ƙafa, wani siyasa, wani ya fi so a dinga yin akan abin da ya shafi addini. In ka ana maganar addini nan za ka gan shi yana rubuce-rubuce, yana bayyana ra'ayoyinsa. Duk daman dai fassararsa shine kamar shafin musayar ra'ayi da zumunta. So ana musayar ra'ayi sannan kuma ana sada zumunta. So kowa dai akwai abin.
Kamar kai, kamar kai da ka fara da farko da nishaɗi ka fara, me daga baya ka koma wallafawa wanda har ya sa kake da mabiya kake?
Na'am. Eh, da farko gaskiya ni na fara shi ne kawai na ga ana yi. Ina ji na fara Facebook wajen shekara ta 2007 na fara. So ni ma gani ana yi gaskiya na fara, kuma tun lokacin da na fara yawanci ina da yake ni ina kallon ball yawanci. Kuma ni dalilin da ya sa ma na buɗe gaskiya saboda wasanni ne. Ina kallon ball na fara buɗe, na fara lokacin ma na fara hawa intanet, ina zuwa cafe in biya ₦30 a lokacin a bani minti 30, awa ɗaya minti ₦50. To a lokacin kuma na buɗe account ɗina na Facebook. To tun daga nan gaskiya yawanci ina sha'awar wasanni, saboda haka tun a lokacin duk abubuwan da suka shafi wasanni shi nake yi. Ina jin labaran wasanni a lokacin kuma ina yawan karanta tun a lokacin ma tun bana ganewa ma me turancin yake faɗa nake bibiyar irin waɗannan labaru na wasannin. Wasu ma yanzu duk babu irin waɗannan shafukan platforms ɗin da su kamar kafafen yaɗa labarai na jarida wanda da na sani duk yanzu babu su. So tun a nan gaskiya na wasanni na fi ƙarfi, kuma kawai ban san lokacin da kuma kawai sai na ga kamar na fi koma ɓangaren siyasa ina rubuce-rubuce. Sai kuma na ga kamar na koma ɓangaren nishaɗi, wasa da sauransu. Kuma sai ya kasance ni ma bani da wani abu wanda za ka iya cewa in kana magana. Da dai an san ni a wasanni, duk wanda ya sani shekaru 10 baya a Facebook a harkar wasa ya sani. So daga baya kuma abubuwa suna tasowa na koma rubuce-rubuce na siyasa da shari'a kan al'amuran yau da kullum da sauran abubuwa da na ga zan iya yin magana a kai, ina iya tsoma bakina nima in ba da ra'ayina akan wani abu da ake tattaunawa da shi a shafin Facebook.
To, In ka wallafa abu a shafinka na Facebook, wane irin yanayin comment ka fi samu?
Eh, ya danganta da irin abin da ka wallafa da kuma irin mutanen da suka yi comment akan wannan rubutun. Kai magana akan wasanni, akwai 'yan adawa da sauransu, kowa ya san inda kake yi, so za ka fuskanci adawa irin ta wasa da sauransu. In siyasa ce ma akwai su. So ya danganta da irin kamar wani irin rubutu ne, sannan kuma su waye suka zo suka yi rubutu, suka yi comment a kai. Akwai za ka rubutu na wani lokacin ma rubutu za ka yi na wasa, amma sai ka ga an zo comments ana faɗan baƙaƙen maganganu ko kuma ma har ta kai ana zage-zage da sauransu. Ka san waje ne wanda ya haɗa miliyoyin mutane a duniya. So kowa da fahimtarsa, kowa da irin yanayin in ka rubutu, kowa da irin kallon da zai wannan rubutun.
Kowa da kowa.
Wani zai kalle shi ta wata fuskar daban, wani to ya dole sai ka yi haƙuri da irin comment ɗin da za ka karanta. Kai dai aikin ka kawai ka karanta comment, in akwai buƙatar ka reply, ka reply, in babu buƙata, in lokacin da aka fara reply ɗin ma in babu buƙata kuma kawai ka karanta ka yi dariya ko kuma ka yi abin da ya kamata. So gaskiya kowane comment ana iya samu da wanda zaka kama ka ji daɗi da wanda baka ji daɗi ba, amma duk da wanda baka ji daɗin ba dole haka zaka haƙura ka kalle shi ka karɓe shi saboda kai ka rubuta, shafin ka ne, kuma shi ma wanda ya comment ɗin yana da dama ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da ka rubuta.
To, ka taɓa cin karo da wani comment ko wani abu a Facebook wanda ya tsaya maka a rai ka kasa manta da shi?
Eh, gaskiya ni babu. Babu gaskiya, saboda ni a da ma gaskiya sai daga baya da idan na yi rubutu ba na kula comments. In na rubutu kawai shikenan, duk abin da aka yi comment aka yi ba ma na gane, ba ma na kula. Daga baya kuma sai na koma idan na rubutu ina zuwa in karanta comment. Na karanta comment in bar shi. Daga baya kuma sai na gano cewa ai duk wanda yake maka comment akwai buƙatar yana jin daɗin abin da kake rubuta ko kuma yana bibiyar ka, yana jiran kai wani abu is ya taso maka. So akwai buƙatar ka dinga nuna wa masu yi maka comment cewa yes ka san da su, shine ka yi musu like da hali kuma ka yi comment, ka yi reply akan abin da suka yi comment akai ɗin da sauransu. Eh, gaskiya ina duba, amma ni gaskiya babu wani comment da aka taɓa yi wanda zan ce wai har yau ina tare da shi ko na riƙe shi. In na rubutu ya riga ya wuce kawai. In da abin da aka tattauna a kai kawai ko hoto na saka ko rubutu ne, duk abin da ma mutum ya ga dama ya faɗa ra'ayinsa ne, yana da dama da zai faɗi albarkacin bakinsa akan rubutun da kamar da ni ma nake zuwa ƙasan comment ɗin wasu in yi comment ɗina abin da na ga dama kuma ni ma nake faɗa, amma dai ba tare da kuma na ɗan yi wasu abubuwan da bai kamata in faɗa ba.
Ana yin ƙawaye da 'yan mata a Facebook. Kai ka taɓa yin soyayya a Facebook?
Eh, ai akwai ƙawaye gaskiya.
Soyayya fa?
Ina dai da ƙawaye.
Eh, baka taɓa yin budurwa a Facebook ba?
Eh, na taɓa yin budurwa. Ba ma budurwa gaskiya, na yi 'yan mata.
Da yawa.
'Yan mata zan ce maka da yawa.
Za mu iya sanin wasu?
Eh, a ba ku sani gaskiya. Kawai da na san na yi wasu kamar ƙawaye ne haka gaskiya haka, ba wai 'yan mata kamar da normal na soyayya ba. Wasu kuma kawai za ka ga ba ka san lokacin da za ku fara soyayyar ba, kuma sai kawai dai sai ka ga ana soyayya. So na yi 'yan mata gaskiya quite alright, na yi budurwa a Facebook kuma ba guda ɗaya ba ma.
Abba yana da aure?
A'a, bani da aure gaskiya ne.
Ya tsayar ko kuma har yanzu dai a kasuwa ne?
Eh, kawai dai bani da aure kuma.
Idan akwai wata wadda take a Facebook ɗin yanzu tana nan ta ƙyasa, ƙofa a buɗe take ko kuma an rufe?
No, ai ka san shi aure ba za ka iya ce masa, za a iya sawa ma ranar ma a next week kuma abin bai yi ba. So gaskiya dai ban yi aure ba da gaske, kuma ni akwai wadda na gani ina so gaskiya. Kuma muna magana da ita sosai gaskiya, kuma gaskiya kamar ni a halin yanzu kawai na amince ita zan aura gaskiya.
Kenan dai ƙofa yanzu a rufe take. Ita za ka aura. Yanzu duk wadda take da neman kasuwa ta sani ƙofa a rufe take.
Eh, gaskiya ni dai yanzu a yanzu na ga wata kuma ina son ita nake son aura gaskiya.
Eh, duk wadda take nema.
Yauwa, ni a yanzu dai ban sani ba ko zan iya ƙara wata bayan na auri wannan, tunda ita ma ban mata alƙawarin ba zan mata kishiya ba. Ban sani ko zan iya ƙarawa, zan iya ƙara ɗaya ko biyu ko kuma in cike guda huɗun ma baki ɗaya, amma dai so far dai gaskiya ko wata da na hango.
Ba mijin mace ɗaya ba ne ba kai.
Eh, ai daman ai bai ai yaudara ce ma idan na ce wa mace ko na ce wai ba zan ƙara wa matata kishiya ba ko kuma ni ba zan yi ƙara mace ta biyu ba. Ba ka san yadda Kowa dai Ubangiji ya tsaro masa in irin matan da zaka aura, in ɗaya ce in biyun ce. Amma dai gaskiya ba zan iya ce mata ke kaɗai ce ba da ke babu kowa. A wannan yaudara ce, kuma su ma yanzu 'yan matan sun gane, ba sa yadda.
Wane nasarori ka samu a Facebook daga kafar sada zumunta ta Facebook?
Eh, gaskiya na samu nasarori da dama. Kusan ni a Facebook ma na samu aiki. So kaga zan iya cewa yana ɗaya daga cikin nasarorin da na samu ba zan manta da su ba. Ta nan ta dalilin Facebook na samu aiki. An ga sannan kuma na yi abokai waɗanda ta sanadinsu mun zama abokai, abubuwa na arziki ya haɗa mu da su, abota ce, wani abun ma harka ce ta karatu ko kuma harka ce ta abin da ya shafi kasuwanci da sauransu. To gaskiya a nan na samu aiki. Dan inda suka gani a nan suka gani kuma suka ga ya kamata in yi aiki da su. Sannan kuma na yi abokai a nan gida. Akwai abokin da na yi wanda ba a nan yake ba gaskiya, ba ɗan Najeriya ba ne ba, amma yana ɗaya daga cikin ƙasashen mu na nan Afirka. Na je tun lokacin da muka fara abota da shi. Na ji wannan shekarar ne kawai bai aiko min da sallah, bai aiko min da kayan sallah ba. Amma tun lokacin da muka zama abokai da shi a Facebook, duk sallah zai kira ni ya ce ga saƙo nan ya turo za a kawo Najeriya, za a gaya mun shi kuma wanda aka bawa zai zo, zai shigo, zai ce ga ni a waje kaza an bani saƙonka, zai ba shi lambar wayata in ya zo zai karɓa. Sannan kuma akwai abokai da dama da aka yi waɗanda ba za a taɓa manta da su ba, kuma sun zama ma kamar abokai wanda sun zama na rayuwa baki ɗaya, wanda an riga an zama jini, an zama abokai sosai na rayuwa waɗanda ake gwagwarmaya da su ta yau da kullum. To gaskiya akwai nasarori da dama waɗanda zan iya cewa ba ma za su iya misaltuwa gaskiya a Facebook na samu. An yi abokai daban daban. Don wasu mutanen ni adadin ne a ni da na taso a cikin gari, adadin mutanen da mu cikin gari kowa ya san mutane, unguwa ce da kusan kowa ya san kowa, abokai ne, ana rayuwa sosai. Amma a yanzu ni ɗin nan Abba, adadin mutanen da nake mu'amala da su a duk duniya, waɗanda suka shafi aiki, waɗanda suka shafi harkar karatu, al'amura da kowane iri ne na yau da kullum. Waɗanda muka haɗu da su a Facebook sun fi yawa akan waɗanda muka taso da su tun da ko kuma na san su ba a sanadin Facebook ba. Adadin mutanen da nake mu'amala da su ta yau da gobe 'yan Facebook sun fi yawa.
Kamar dai an samu canjin wanda yanzu ma kake mu'amala da su 'yan Facebook sun ma fi yawa fiye da waɗanda kuka taso tare.
Sun fi yawa. Yauwa, eh gaskiya, saboda yawanci dama abokai na gida wanda su ba ka iya wanda kuka taso tare ba ka da kamar su a rayuwarka. To su ne wanda komai duk wuya duk daɗi ma dai wajen su zaka koma, su suka san rayuwarka, suka san yarinta, kuka yi wasa, kuka je makaranta, komai kuka yi iri ɗaya, kuma kowa ya kama gabansa yana harkokinsa. So ni kuma layin da na bi a rayuwa ya kasance kuma mu'amala ta da mutanen da suke Facebook ta fi yawa. To maganar da nake maka zan ƙara maimaitawa, in ka ɗauki kashi 100 na adadin al'ummar da nake mu'amala da su, zan iya cewa kashi 60 ko 70 mutanen da na haɗu da su ne a Facebook nake mu'amala da su yau da kullum.
Idan aka ce yanzu kana da dama, me kake ganin a kafar sada zumunta ta Facebook wanda za ka iya fara gyara shi? Yake ci ma tuwo a ƙwarya wanda misali mata da maza suke aikata ko kuma suke yi wanda yake ya tsaya ma a rai za ka iya.
Eh, gaskiya na zata abin da ya shafi shi kansa kamar shi shafin ko kuma kamfanin Facebook in ce tagging ne kawai. Irin za a ce wane tagging ɗinka and 99 hours ɗin nan. So wani abu gaskiya.
Ina ci ma tuwo a ƙwarya.
Yauwa, wannan abun. Sannan kuma idan mu'amala ce ta yau da kullum, akwai abubuwa da dama wanda za ka ga ana tattaunawa da su a kansu gaskiya waɗanda bai kamata ba. Kuma za ka ji kai ba ka son irin wannan tattaunawar, saboda haka ba ma ka shiga inda ake irin wannan tattaunawar. To kuma tunda mutane suna son su kuma su dinga irin wannan tattaunawar, ba za ka ce ai in ka samu dama za ka toshe ta ba, saboda wasu irin wannan abun su kuma daɗi take musu. So gaskiya babu wani abu zan iya cewa idan na samu dama zan hana a Facebook. Idan ni ba na yi, wasu suna yi, kuma wasu wanda suke yi daɗi yake musu. So kowa dai yana yin abin da kowa na yin, yana tattaunawa akan abin da yake yi masa daɗi a rayuwarsa. Ni kamar ni idan yawanci ina magana akan abubuwan da suka shafi siyasa da wasanni, yawanci duk in ka ga zai wahala ka ga a rana ba a yi wani abu wanda ya danganci wannan ban yi comment a kai ba gaskiya. Sai kuma al'amura na yau da kullum haka da sauransu. Amma dai kowa dai akwai abin da ya kawo shi. Wani kawai yana Facebook ne saboda Malam wane ko kuma akwai abokai da ana tattaunawa addini, wani ana maganar siyasa, wani wasanni.
A ƙarshe.
To ko akwai abin da ya kai shi Facebook ko kuma akwai abin da ya fi so ya ga ana tattaunawa, duk inda ake irin wannan tattaunawar za ka gan shi a wajen nan.
A ƙarshe, wane kira kake da shi?
Gawa?
Ga abokanai na Facebook da duniya baki ɗaya.
So kirana dai shine shi dai idan shi Facebook yawanci kowa yana fara shi ne ba tare da ya san irin girman da zai yi ba. Lokacin da na fara Facebook ban san zai kai haka ba. To haka wanda ya fara jiya, wanda ya fara shekaru 3, 4, 5, 6 da suka gabata har zuwa 10 da suka gabata, bai san Facebook zai kawo yanzu ba. Bai san irin mu'amalar da zai dinga da zai da mutane a Facebook ba. Bai san irin girman da shi zai yi a Facebook ba. Bai san kuma irin daraja da kuma mutanen da za su mu'amalance shi a Facebook ba. Saboda haka ya zama wani waje wanda ya shiga cikin rayuwa. Dole rayuwa ba za ta a yanzu dai haka gaskiya dole ana buƙatar sa a rayuwa. Mutane da dama a nan suka samu rayuwa, wasu suka yi aure ta Facebook. Akwai kamar akwai abokina na ƴar talla, shi ma ya zo nan an yi tattaunawa da shi, shi a Facebook ya ga matarsa ya aura, kuma yanzu suna nan da zamansu, kuma na ga yana cewa ma zai tafi ƙara rayuwa wataƙila kuma ya ƙara yamma ma a Facebook. Duk da cewa dai kamar gwamnatin nan da ta zo ta dakatar da ƙara sai dai a tafi rogo. Amma dai duk da haka dai gaskiya akwai mutane da dama waɗanda za ka haɗu da su a Facebook. So dole duk lokacin da yanzu ka tsinci kanka wani waje ne wanda dole gaskiya sai ka kula da yadda za ka mu'amalance shi, ka yi mu'amala da mutane da zuciya ɗaya, ka yi gaskiya da riƙon amana, shi kenan kawai a wuce wajen.